بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لكم في الأنعام لعبرة، نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين، ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a, na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabin, da ke wannan anguwa ta Askwalaye Wato anguwan Sunusi New Extension da ke cikin birnin Kaduna, Najeriya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan wannan zama da za mu yi daga farko har ƙarshe, ya albarkace shi, ya amfanar da mu da abin da za mu faɗi. Darasinmu ya shafi Alƙur'ani mai girma. Muna nan a sura ta 7, suratul Araf. A yau insha Allah za mu tashi aya na 142.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Na'am, har yanzu jerin siyakin ayoyin suna ci gaba da koro mana bayanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da Bani Isra'il. Wato bayan Allah Ta'ala ya tsirtar da Bani Isra'ila daga sharrin Fir'auna da mala'unsa. Abin da ya faru ya faru a satin da gabata, tsiratar da su ke da wuya suka ga wasu na bautan ɗan maraƙi ko? Suka ce ma Annabi Musa, mu ma ka sassaƙa mana ɗan maraƙi mu rinƙa bauta masa. Bayan Annabi Musa ya ba su, ya ladabtar da su, ya shirar da su, ya masu faɗa, sun dawo cikin hayyacinsu. To a nan a sunna ta Allah subhanahu wataala, idan ya kyautata wato ladabtar da bayansa, bayan ya ba su koyarwa wanda yake karantar da wato yake wahayi ga annabawa ko manzanni da yake aikowa, sai ya ba su kuma littafi da zai shirar da su, ya zama shine tsarin da za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu a kai. To sai Allah Ta'ala yi alkawari da Annabi Musa cewa ya zo su gana. Wato wahayi da ake masa bai wadatar ba, ya zo shi da Allah su gana baki da baki, ya ji maganan Allah kai tsaye. An gane ko? Sai aka ce to aka sanya miƙati lokaci da za su zo su gana da Allah subhanahu wataala nan da wata ɗaya. Da aka jin wato wannan albishir da aka ma Annabi Musa na cewa zai gana da Allah, sai ya ɗauki azumi. Malamai suka ce alƙawarin da aka yi na ganawansa ya faru ne a watan wato Zulqa'ada, cewa nan da kwana 30 za ka zo ka gana da ni, in ji Allah subhanahu wataala. Annabi Musa ya yi farin ciki da aka yi ɗau azumin kwana 30, ya ce daga lokacin da aka masa albishir har zuwa ranar da zai gana da Allah to azumi zai rinka yi, haka ya ci gaba da azumi. An gane ko? Wato cikan kwana 30 ke da wuya, Annabi Musa sai ya yi mai, malamai suka ce sai ya yi alƙauyayi wato shiri domin ya gana da Allah. Sai ji kuma an ce an ƙara masa kwana 10. Wato bayan kwana 30 nan gaba da aka ce za ka gana da Allah yanzu, to an ƙara maka kwana 10, ya zama kwana nawa? Kwana 40. Wato bayan ƙarewar Zulqa'ada sai aka shiga Zulhijja, ya zama cewa to 10 ga farkon Zulhijja shi ma an ƙara maka. An gane ko? To da haka lokacin da wato kwana 40 ta cika, kamar da Abdullahi bin Abbas da ɗalibansa Mujahid da Masruq suka ce sababin ƙara masa kwana 10 nan bayan kwana 30 na alƙawarin farko da aka yi cewa zai gana da Allah, Shine bayan cika kwana 30 sai ya ji cewa bakinsa bai masa daidai ba, irin tsawon kwanakin da ya yi wato yana azumi, yanda canzawan bakin mai azumi yake yi, sai ya aswaki. To wannan aswakin da ya kuma ba a umarce shi yi ba, malamai suka ce shine dalilin ƙara masa kwana 10 ya zama kwana 40. An gane ko? Kamar yadda zuwa hadisin Bukhari ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khulufu famis sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Canzawan bakin mai azumi sai daɗe wanda yayi bai ci abinci ba, hayaki da yake tasowa daga cikin sa har ya kai ga bakin sa ya canza masa baki, yafi kanshi a wurin Allah fiye da kanshin almiski. To da haka an so Annabi Musa ya je gana da Allah da wannan canzawan bakinsa, sai kuma ya yi aswaki. Wannan dalilin aswaki ya ƙara masa kwana 10, kamar da Abdullahi bin Abbas ya aka rawaito da gare shi da su Mujahid da Masruq. To shine wannan ayan take labarta mana lokacin da Annabi Musa wato kwana 40 ta cika zai je gana da Allah, sai ya sanya dan uwansa Harun, an gane ko, cewa shi ya maye masa wurin kulawa da bani Isra'ila da shiryar da su da kuma ci gaba da karantar da su addini da sa masu ido kada su sauya. Shine Allah ta'ala cewa wa'adna Musa 30 laila, sai muka yi alƙawari tsakaninmu da Musa kwana 30, wato yini kwana 30 da aka ce 30 laila shine kwana 30. Wa atmamnaha, sai muka cika muka ƙara kwana 30 din da kwana 10, bi 20 da kwana 10. Fatamma miqatu rabbih, sai cika kwanaki da zai gana da ubangijinsa wanda aka sanya masa aka ayyana masa na lokacin haɗuwa da Allah 40 laila, shine nan da kwana 40, bayan kwana 30 an ƙara kwana 10 kenan. Wa qala Musa li akhihi, sai Musa ya ce ga dan uwansa Harun, wa qala Musa li akhihi Haruna ukhlifni fi qaumi. Wato lokacin da Annabi Musa zai tafi ganawa da Allah a wani wuri da aka sanya masa shine wato bayan cikan kwana 40 shine miƙati, wurin kuma da zai gana da shi shine Jabal Tur, wurin dutsen Tur, an gane ko, wanda yake can Misr har yanzu. To wannan wuri shine zai je gana da Allah. Lokacin da ya tashi tafiya sai sanya dan uwansa Harun cewa ukhlifni fi qaumi, ka kula da wato mutane na wato bani Isra'il, wa aslih, ka kyautata zamantakewa da su, wato ka zama mai masu nasiha mai shirar da su, kada ka ƙyale su sauya. Wala tattabi' sabilal mufsidin, kada ka bi hanyar wanda suke mabarnata wanda su baka shawara mara kyau. Domin Annabi Musa ya san halin kayansa, da haka yake jan kunnen dan uwansa Harun wanda zai zama cewa shine zai maye masa kalifansa bayan ya tafi wato ganawa da Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ce walamma jaa Musa limiqatina, yayin da annabin Musa ya zo inda muka sanya masa haduwan mu da shi, bayan wa'adi ya cika, kwana 40 ta cika, ya je inda zai gana da Allah. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi magana da sai ji maganar Allah. An gane ko? To da ya ji magana Allah sai shauki ta kama sa, ta kanna ta kanna ta kama sa, don haka ya tunanin cewa babu abin da ya rage kawai ma ya ga Allah. Domin ganin Allah ta'ala ya san cewa ya fi jin maganarsa daɗi. Idan har ya ji maganarsa ya yi shauƙi ya ji daɗin ya gansa, to ganinsa zai fi komai a wurinsa. Da haka sai ya sa rai bar ma ya ga Allah gaba da shine walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbu qala rabbi arni anzur ilaik, sai ce ya Ubangiji nuna min na ganka. Qala rabbi arini anzur ilaik, maganan ka kadai bai wadatar da ni ba, ina so in ganka. An gane ko? Sai Allah ta'ala ya ce da shi me lan tarani, wato ba za ka iya gani na ba, wato gani na a wurinka ba zai yiwu ba. Saboda menene? Saboda halittanka a yanzu ba zai iya ɗaukan ganin Allah ba. An gane ko? Idan kuma ka ƙarfafa cewa kai sai ka gani, inji Allah subhanahu wataala, walakin anzur ila jabali, to ka kalla wannan dutsen da ke gaban ka, babban dutse na Tur, Jabal Tur. An gane ko? Idan har na tashi bayyana, idan dutsen ya tsaya, to kai ma za ka iya gani na. An gane ko? Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Ubangiji ya nufaci bayyana a bayan wannan dutse da aka ce Musa ya kalla Allah zai bayyana. An gane ko? Faja'alahu lil jabal ja'alahu dakkan, sai kawai wato wannan dutse ta riddige gaba ɗaya. An gane? Wa kharra Musa, Musa da ya ga wannan dutse ya riddige yayin da Allah ya tashi bayyana, fa kharra Musa Sa'iqa, sai Musa kawai ya tashi me ya faɗi ya suma. Kawai sai ya faɗi ya suma. Wato idan dutse, duk girman dutsen Jabal Tur, bai iya mallakan ganin, bai iya mallakan Allah ya bayyana a kusa shi ba, ina ga mutum halitta. An gane ko? Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin ko la ra'aytahu. To kaga sauran duwar tsuma an ce su Qur'ani ma da su aka saukar mawa da sun riddige, da kaga sun tsatsage sun zama ƙura. To ina ga bayyana Allah subhanahu ta'ala wanda ya saukar da littafin. Littafinsa kaɗai ma dutse zai iya ɗauka. An gane ko? Da aka wa kharra Musa sai sai Musa kawai faɗi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da Musa ya faɗaka ya dawo cikin hayyacin shi, ya faɗaka daga suma da yayi, qala subhanaka, ya ce tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji. Wato ba za a iya wannan abin da aka nema, abu ne wanda ya fi ƙarfin a neme shi, shine subhanaka. Wato ba a neman ganin Allah subhanahu wataala a duniya. Tubutu ilayka, ya ce na tuba, ina tuba zuwa gare ka. Wato ya miƙa wuya, wato daga abin da ya tambaya. Malamai suka ce ijma'i Musa ba wai yayi zunubi ba ne ya tuba. An gane ko? Tuba ce ta komawa zuwa ga Allah. Ya Allah, na koma zuwa gare ka, ba zan kuma sake tambayan in ganka ba. An gane, ya ce tubutu ilaika wa ana awwalul mu'minin, ne farkon masu miƙa wuya. To wannan shine wato abu na mataki na farko da Musa ya fara taka na jin magana Allah subhanahu wataala, yayi magana da shi da lafaza da harafi da komai da komai. Irin maganan da mai magana zai da wani, irin maganan da Allah ta'ala ya da Musa kenan. Amma magana irin ta Allah, ba irin ta wani da wani ba. Magana ce wanda yake kunshe da lafaza da harufa, aka furta ta kuma kunne ya ji. Ina fata an fahimta. Ba magana ce wacce take ta ilhama ba ka wanda suke wasu ke ɗauka kalam ne, domin duk kalam a larabci bai ɗaukan wani abu in ba fitar da lafazi ba wani ya ji. An gane ko? Yana kunshe da kalmomi ne da harfa ne suka ƙunshi suka ba da kalma. Kalmomi ya haɗe ya ba da jumla, shi yake zama kalam. Allah ya ce wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi magana da shi. An gane ko? Da babu wanda zai ja cewa Musa bai yi magana. Musa kalimullah yayi magana da Allah kirkir, ya ji magana Allah. An gane ko? To da haka bayan ya tuba fa, ya miƙa wuya zuwa ga Allah ta'ala, ya ce ni ne farkon masu imani daga cikin masu imani da imani da girman Allah da buwayensa da ƙuduransa, to ni ne farko a cikinsu, wato na miƙa wuya ga Allah subhanahu ta'ala. To bayan wannan miƙa wuya da Annabi Musa yi fa, to sai Allah ya ƙara mashi mai baiwa akan baiwa. Bayan magana da shi sai ya ce da shi mai
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Na'am, a can a baya lokacin da Musa alaihi salatu wassalam ya tashi tafiya zuwa ga tattaunawa ganawa da zai da ubangijinsa, ya sanya dan uwansa Harun. Kan manta san suratul Taha, shi ya nema a hada shi da dan uwansa Harun ko? Shi Harun ya yake a matsayin Musa? Dan uwa ne shaƙiƙi. Uwa ɗaya uba ɗaya suke. Da haka lokacin da aka zaɓe shi a matsayin annabi, sai ya nema shi ma Harun a zaɓe shi irin zaɓin da aka masa. To a nan da ya ce Musa lokacin da ya tashi tafiya ganawa da Allah ta'ala, sai ce ya ce wa qala Musa li akhihi Haruna ko ukhlifni fi qaumi, kamar yayi mun ka zama jagora. To a nan Annabi Musa ya yadda wa dan uwansa Harun ya zama shi zai maye masa a matsayin wanda zai kula da wanda shi kuma Musa an zaɓe shi a matsayin manzon su. Shi kawai yana azzara shi ne ko an zaɓa Harun dan ya taimaki Musa ne, amma dan saƙon kai tsaye waye? Musa alaihi salatu wasalam.
Amma a nan kuma zai tafi sai ya sanya shi ya zama shi zai maye masa. An gane ko? Ba ka ce to a nan dalili ne da yake nuna mutum a wani matsayi da Allah ta'ala ya bashi na jagoranci yana iya sa wani ɗan uwansa na jini ya maye masa a lokacin da baya nan ko zai yi wani tafiya misali, ko da jagoranci ne na musulunci. An gane ko? Amma duk da ka wannan arwafid wasu wani yake gulatu shi'a suna kafa hujja da wannan na kafirta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Domin sun ce ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Ali bin Abi Talib ya zama kalifansa lokacin da zai tafi yaƙin Tabuka, kuma ya ɗauki matsayin Aliyu a matsayin Harun, ba lokacin da zai tafi ya ce ba ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna wa Musa wa bi manzilati Haruna min Musa. Tunda ya hada cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar Aliyu, Aliyu Allah bai ji daɗi ba, za a tafi yaƙi shi ba zai je ba. Da haka sai ya nema cewa shi yana so ya biya ya je yaƙi ba ya zauna ba, ya zama shi ne khalifa manzon sallallahu a Madina ya kula da halayen musulmai a lokacin. An gane ko? Da haka sai ya so ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a je yaƙi tare da shi. Sai Annabi ke lallashin Aliyu cewa ba ka so ka zame min kamar matsayin Harun a wurin Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. An gane ko? Da a ce maganar ta tsaya cewa ba ka so ka zame min matsayin Harun a wurin Musa, da sai mu ce lalle wannan lasisi ne cewa shi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shi ma annabi ne kenan bayan wa? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai annabi ya charbe ya ce illa annahu la nabiyya ba'di. To dan me za a kafa hujja da wannan cewa to Ali bin Abi Talib shi ya kamata ya zama khalifa bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai kuma da suka yi shawara a tsakaninsu cewa a sanya Abubakar, wannan yasa suka zama kafirai wa iyaz billah. Da aka rawafid suke wato kafirta sabbin manzon sallallahu da wannan wato istikhlaf da Musa alaihi salatu wassalam yayi ga Harun. An gane ko? Cewa to sun bar nassi cewa matsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa Ali bin Abi Talib. Amma sun manta idan aka yi magana annabtaka an riga dama an datsa magana annabtaka tunda ya ce illa annahu la nabiyya ba'di. To yanzu ana magana akan kalifanci. To shin sanya wani ya zama khalifa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bashi lasisin kasancewan shine zai zama zai gaje shi bayan rasuwansa? Ba zai zama ba. Sai da ba Ali bin Abi Talib kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya khalifa ba. Abdullah bin Umm Maktum makaho ne a garin Madina, kowa ya san shi daga cikin ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake kiran sallah a farko, kowa ya san shi. Abdullah bin Umm Maktum Annabi sallallahu shi ma ya sanya shi khalifa lokacin da tafi wanda daga cikin yakokan shi. To tunda ya sa shi khalifa shi sai mu ci Abdullah bin Maktum da wannan shi ya ba shi lasisin kasancewa khalifan Annabi kenan. Kaga wannan rawafin ba za su kafa hujja da shi ba na cewa na bata sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma da ƙarshe wasu daga cikin su ma har suna aibata Annabi sallallahu da karan kanshi da wannan. An gane ko? Sai ce tir da mutumin da ya rasu bai bar wasiccin wanda zai kalifance shi ba. Da wa suke yi? Waye tirrin? An gane ko? To a shi ma Ali bin Abi Talib din ma shi ma din ba su ƙyale shi ba. Akwai na ɓangaren da suka kafirta shi a karan kanshi cewa ya za a bai nemi abin da yake cancance shi ba. An gane ko? Da haka tunda bai nema kalifanci ba to shi ma din abu aibatawa ne a gare shi. Ashe wa ake so a ciki? Kaga sahabban da ba a so to shi ma shugaban sahabban ba a san shi, balle kuma wanda ake magana akan me kalifanci. Wanda ke nuna cewa san rai ne kawai gaba ɗaya aqidan. Allah ya tsare mu da wannan aqida, Allah ya kare mu. Kuma zaka samu irin wannan tatsuniyoyi da labarai duk su ake yadda da su. To mun kawo wannan munasabar ne domin suna kafa hujja da cewa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi, sai ce ai ga hadisi nan a cikin Bukharin ku da kuke da shi ya ce ama an tarda an takuna minni bi manzilati Musa wa Harun. To aka ce bi manzilati Musa wa Harun. Allah ya shirya da mu. Bayan annabi Allah subhanahu ta'ala ya ga tuba da Allah ta'ala ya azurta Annabi Musa da shi, Na komawa zuwa ga Allah, na neman cewa ya ga Allah, sai Allah ya ƙara mashi wata bushara da kuma baiwa, ya ce ya Musa, ya kai Musa, inni stafaituka ala nasi, lallai na zaɓe ka akan mutane. Fifiko ta annabtaka kenan ta bayyana, bi risalati, da matsayin ɗan sako na, jakada na, wa bi kalami, kuma na keɓance ka, na zaɓe ka da yin magana da ni. Babu wanda Allah ta'ala ya magana da shi a cikin annabawa kai tsaye bayan Annabi Musa sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma ya ji ya gana da Allah, ya ji kuma magana Allah. Allah ta'ala ce fa khudh ma atatuka, to ka amshi abin da na baka. Idan saƙon da ake so a bashi na wato at-taura shine wanda littafin da za a bashi ya je ya zama shari'a ga mutanen Bani Isra'ila kenan. Allah ya ce to ka amsa abin da aka baka, wa kun minash shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya ga Allah. Godiya ga Allah shine wurin aiki, domin ni abin da ke tabbatar da godiya ga Allah shine yin aiki da ni'iman da Allah ta'ala ya maka. Wa katabna lahu, Allah ta'ala ce mun rubuta a cikin wannan allo da za mu baka, fil alwahi, cikin allulluka. An gane ko? Wato wasu allo ne aka bashi wanda ke kushe da ayoyi na at-taura. Malamai suka ce wannan allon wani ɓangare na wahayi ne da aka baiwa Annabi Musa na at-taura, kai tsaye aka bashi a rubuce. An gane ko? Bayan kuma an bashi wannan allo wanda ke rubuce da wato at-taura, sai kuma aka bi shi da wahayi cikin attauran kuma gaba ɗaya. Malamai suna gani kuma shi alwah daban, attaura daban, amma zance mafi rinjaye shine alwahu wani ɓangare ne na attaura. Shi an yi shi a allon allo ne ko aka rubuce rubucen dokoki na shari'an Bani Isra'ila na Yahudawa, tsarin mulkin su, tsarin ibadan su, tsarin zamantakewar su, duk yana cikin wannan allon, sai aka baiwa Annabi Musa shi. An gane ko? Allah ta ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'iza, dukkan wani wa'azi da mutum zai wa'azina shi akwai a cikin wannan allo da aka ba Annabi Musa. Wa tafsilan li kulli shay, kuma rabe-rabe na komai wanda zai sa a gane yanda za a bauta wa Allah subhanahu wataala, kuma yanda za a kyautata jagoranci a cikin Bani Isra'ila. Allah ta'ala ya ce da Annabi Musa fa khudh ha bi quwwa, karki wannan wato allo da aka baka ko alluka da aka baka, bi quwwa, wato da kyautatawa, kai azama wurin riƙe shi, duk abin da ake buƙata na halal da haram yana ciki. Wa amur qaumaka, kuma ka umarci mutanenka bayan kai kayi aiki da shi, kuma mutanenka Bani Isra'ila su yi aiki da shi. Ya akhudhu bi asaniha, sirki mafi kyawanta. Da aka ce mafi kyawanta, malamai suka ce shine mafi kyawanta shine yin aiki da dukkan abin da ke ciki ba tare da zaɓi ba da barin wani misali. Allah ta'ala ce na'am, ya ce sa'urikum daral fasiqin, amma da sanin zan nuna muku makoma ta fasikai. Wato da yawa daga cikin Bani Isra'ila ba za su yi da'a da wannan attauran da aka ba su ba. Wato ana nuna ma Annabi Musa an dai baka littafi, an baka sako, amma wanda za su yi aiki da saƙon zaka sha mamaki. An gane ko? Na'am. To a nan wa'annan ayoyi masu albarka suna nuna mana wani abu mai muhimmanci. Kiyaye abin da ya shafi lokaci da sanya shi a tsari na shari'a, to abu ne mai kyau, abu ne kuma wanda yake shari'a tana ba shi muhimmanci. A nan za mu iya gane haka. Ganawa da Annabi Musa zai da wa? Zai da Allah subhanahu wataala, sai da aka sanya mashi lokaci. To kamar yadda sallolinmu da tsarin abin da ya shafi ibadojinmu ta azumi yana da lokaci, haka hajji duka suna da lokaci. To ga ibada tana tafiya ne da lokutanta. To kiyaye lokaci wurin ibada da kiyaye lokaci wurin mu'amala abu ne mai muhimmanci a rayuwar dan adam. Da Allah ma da zai gana da Musa sai bai ce ka zo lokacin da gadawa ba, amma kowace ana samun Allah. Ko akwai lokacin da ba a samun Allah? Babu. Amma me yasa ya sanya mashi lokaci? Ashe a rayuwar dan adam ana buƙatar ya zama mai kiyaye lokaci. An gane ko? Sanya ma Annabi Musa lokaci to na nuna cewa rayuwar dan adam yana buƙatar aiki da lokaci. Duk al'umman da ba sa kiyaye aiki da lokaci taɓaɓɓun al'umma ne. Duk al'umman da suke da suna akwai lokaci na Allah, akwai lokaci na Afirka ko, to zaka samu akwai matsala a rayuwarsu. Allah ya shirya da mu. Haka kuma wannan na nuna cewa akwai buƙatan san sa ƴan uwa a cikin dukkan abin da za ka yi na ƙasa balle ma na sama. Ku duba tsarin annabtaka ne, amma Annabi Musa ya janyo ƴan uwan shi a ciki. To haka tsarin abin da ya shafi zamantakewa ta yau da kullum, kada ka rinka rayuwa Allah ta'ala ya baka dama ka ki janyo ƴan uwanka su dama da daman da kake da shi. Ina fata an fahimta. Annabi Musa ya je ya ce a zaɓi ɗan uwan shi a annabtaka. Annabtaka babu abin da ya kai shi daraja a wurin Allah, babu kuma abin da ya kai shi daraja a duniya gaba da ko akwai abin da ya fi Allah ya zaɓe ka a matsayin manzo.
Amma duk da haka ya janyo wa ɗan uwan shi. Ina fata an fahimta. Ashe dukkan harkan da zaka in kana so ka ci nasara, ka ɗan janyo ɗan uwanka a ciki. Bai dace ba Allah ta'ala ya fifita ka da mulki ko matsayi ko wadata, ƴan uwanka suna cikin wahala. Wannan ke nuna taɓewan al'ummar musulmai. Ina fata an fahimta. Allah da ya fifita ka, kila ciki ɗaya kuka fito da shi, maman ku ɗaya, baban ku ɗaya, inda Allah ya ga dama wankan nan shi zai sa a matsayinka, ko ƙaninka nan shi zai sa a matsayinka, sai ya zaɓe ka. Da ya zaɓe ka ba yana nufin ba kai kaɗai ba ne, ya baka ne ka wakilci sauran ƴan uwanka da kuke ciki ɗaya, uba ɗaya ko uwa ɗaya. Mun karanta ta nan a cikin Riyadus Salihin, babu silatul rahim. Wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina da ƴan uwa, ina kyautata musu kullum, duk burina na ga cewa na sauke haƙƙina da ke kansu, ba na so na ga suna cin kunci ko wahala, amma su kullum su cutar da ni, burinsu kullum su ga bayana. Mai annabi ya ce da shi? Ya ce ka ci gaba, kamar kana ciyar da su wato toka ne wanda aka ɗibo daga wuta wanda aka sauke yanzu yanzu, sai aka ɗibo tokan, in an gama girki yanzu sai aka ɗibo tokan sai aka ba mutum ya ci, ya zai ci shi? Ya ce to abin da kake ba su, kai da kake kyauta musu, wajibinka kake yi, su da ba sa maka nasu, to wannan toka kaman abin da kake masa kyauta kaman kana ba su toka ne mai zafi. Malamai sun fassara kusan bakwai, ina ganin a lokacin mun kawo game da me annabi sallallahu ke nufi da wannan misali na ɗibo toka mai zafi ka ba mutum ya ci, da kwatantawan da yake cewa kana ɗan uwa kana kyauta mashi amma shi baya kyauta maka. Sun yi fassarori da dama, suka ce wutan jahannama kake ba su, wasu suka cewa Allah na so ya ƙara ɗaukaka ka a kansu kenan. Fassara dai mabambanta idan muka koma ba shine mahallin shahid ba a nan. To mu lura da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce waj'alli waziran min ahli, sai ce Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira innaka kunta bina basira. Haka Annabi Musa ya dinga lissafo muhimmanci cewa a san a janyo dan uwan shi a ciki. To mun fa sani ba ƙaramin laifi ba ne mutum Allah ta'ala zai azurta shi kuma ƴan uwan shi suna cikin wahala, kuma ranar tashin alkiyama zai zama shi musiba, kuma a duniya sai ya tabe, saboda yanda bai musu wannan hidiman ba, yana ganin cewa ba zai iya musu ba, to Allah kuma zai kawo mashi hanya da zai tayi na asara wanda yake kuma ba zai tambayewa ba. Idan da zai kashe musu 500,000, to ya fa sani sai Allah ya buɗe mashi hanyar da zai asaran miliyan 5. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai sauke wani haƙƙi da yake wajibi akan shi ba, akwai mala'iku guda biyu da suke saukowa ko suke cewa ya Allah, duk wanda bai sauke ba sako mashi da asara da tabewa da nadama a cikin rayuwar shi, wanda kuma yi mai masa gurbin. To duk abin da zaka ciyar ma na waje bare, mala'iku suna cewa mai masa, mai masa, mai masa, to ina ga wajibin da ka sauke? An gane ko? To ya kamata mu gane idan Allah ta'ala ya baka dama ka janyo ƴan uwanka. Akwai wani ba Allah yake ba labari, yana da wani ɗan uwa. Ɗan uwan nan a da kafin ya samu matsayin da yake da shi, shi ya ce yake goya shi a mashin su je ministry ministry ana neman aiki da takardu da sauransu. Ɗan uwan shi ne na ƙud da ƙud sosai, ba kaɗan ba. To amma kuma lokacin da Allah ta'ala ya bashi dama sai ya samu aiki ko CBN da ACBN. Irin wannan har yanzu nan ba wani taimako mai mahimmanci da ya masa a ofis ɗin ta hanyar su. Wannan loan da su gwamnatin tarayya take ba ta CBN ɗin nan, su suke bayarwa, amma ya ƙi mai hanyar ko loan ɗin ma ya samu. Ina rashin imani irin wannan? To ire-iren nan suna da yawa a zamantakewar mu na yau da kullum. Wallahi za mu yi nadama, kuma Allah sai ya buɗe mana inda za mu yi asara. Wajibi ne ɗan uwanka ka tabbatar da Allah ya baka hali kai ta musu. Wani zai ce ai na musu, na musu, ai dama Allah ya ka ne dan kai ta musu. Ka samu hanyar da za ka yi ta musu har sai ka gamsar da su. Ba za ka iya gamsar da su ba, Allah ma da Yesu ba zai gamsar da su ba. To kai Allah da yake baka ya gaji ne? Inda ya ga dama ba zai riƙe kayan shi ba. Amma kana nema a wurin Allah kullum bai gajiya ba, kai kuma za ka gaji. An gane ko? Lallai ya kamata mu duba zamantakewar mu. A cikin wannan kissan Annabi Musa a zamantakewa, in aka fitar da irin wannan fiƙin zamantakewa da jagoranci da sauransu abubuwa da yawa na ciki. Ta za mu ga kissan Annabi Musa sun yawa a cikin Alkur'ani, saboda ita kadai ta ishe mu mu gyara wato abin da ya shafi zamantakewar mu ta duniya.
An gane ko? Suka ce daga cikin neman Annabi Musa da ya ce a sanya istikhlaf na cewa dan uwan shi mai masa, wannan na daga ciki. To abinda zaka yi, Allah ta'ala ya ka da yan uwan da ba su da godiya, to ka iya bakin wurin cewa ka sauke musu, kuma kada ka daina. Wallahi kakka daina kyauta ma yan uwanka na jini. An gane ko? Haƙƙi ne babba, ba wai mustahabi bane. Kuma malamai suka ce daga cikin abin da yasa ake so a rinka taimaka ma yan uwa na jini, saboda biyayya ne ga iyaye. Daga cikin haƙƙin iyayenka idan sun rasu, daga cikin haƙƙinsu bayan sun rasu shine ka ci gaba da kulawa da ƴan uwanka na jini. Suka ce idan baka kula da ƴan uwanka na jini, to babu ko shakka kana daga cikin aq masu munana ma iyayensu da'a bayan sun rasu. Ku duba fa, Abdullahi da Umar fa tafiya yake yi, sai ya ga wani mutumi yana tafiya, kawai sai aka ya sauka akan doki, sai ya ɗauki dokin ya bashi, ya ce zo ka hau dokin. Shi kuma ya ansi mai jaki. Wanda yake sabai sai suka yi mamaki, sai suka ya cire rawaninsa. Da ya cire rawaninsa, sai mai kyau rawani sai ya sa mai akan shi. Sai suka ce a wannan ɗan ƙauye ne, duk abin da ka masa na gatan nan bai saba da shi ba. Sai ce eh, babansa abokin babana ne, babansa abokin babana ne. Ba ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin mafi haƙƙin iyayenka bayan sun rasu ba ka sadar da zumuncin abokanansu? To ina ga abokanan baba, ƴaƴan abokanan baba, to ina ga ƴaƴan baban da kuka fito ciki ɗaya ko uba ɗaya, tare ke kama hannun ku kai ku makaranta, kai kuma Allah ya fifita ka, ba za ka ci gaba da taimaka musu ba, ka gajiya. Ya za ka ga da kyau a rayuwanka? Ai musibu da jaraba dole sun zinga buɗe maka kenan. An gane ko? To ire-iren wani abubuwa suna da yawa a zamantakewar mu. To mun lura da Annabi Musa alaihi salatu wasallam, sai da ya dinga ma roƙon Allah yana laban shi, dan uwana fa za mu hadda cewa Allah fa za mu tasbihin mu zai karu in ka zaɓi Harun, nazkuraka kasira, kaga ta za mu ta ambatan Allah da yawa kenan. An gane ko? Allah ya ganar da mu. Wannan kuma alaikum salam.
Ita wannan aya don tana nuna muhimmancin mutum ya samu matsayi ya nemi ɗan uwansa ya samu, ko kuma a'a, ya nemi mataimaki ko ba ɗan uwansa ba.
Ya yana nuna mahimmancin abubuwan guda biyu. Na farko, shi Annabi Musa ai ya nemi dan uwan shi ya zama mataimakin sa. Yace ambatan Harun din ya nuna cewa ya cancanta. To idan dan uwanka ya cancanta, ba laifi bane kana da matsayi ka ɗauko dan uwanka wanda ya cancanta ya ci gaba da taimaka maka a wannan harkan, ko kuma ka sa shi a cikin wannan harkan, wanda ya cancanta, wanda ka saka da ɗabi'un shi da halayensa. Wanda kuma bai da wannan quality din, sai ka shi ma ka ci gaba da agaza mata a ɓangaren rayuwar da ya karkata a kai shi. An gane ko? To wannan malamai suna kawo shi a matsayin in annabtaka kulawa da haƙƙin jini ya shigo, kamar yadda Annabi sallallahu yake jin daɗin Ali bin Abi Talib, ba ta har da lokacin da sahabbai suka kafirai Quraysh suka zo suka kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye kwanta a gadon shi? Ba Ali bin Abi Talib bane? Me yasa Aliyin dai? Me yasa Aliyun dai? Me yasa wata ran zai fita ce a kira Aliyu a bashi tuta? Aka ce idan shi na ce kura shi. Aka ce idan shi bana ciwo, baya iya gani sosai. Yace ku kira shi dai. Na ce aka zo da Ali bin Abi Talib ya tofa masa, to nan take ya ci gaba da kallo fiye da kallon sa da ya ce aje a bashi tuta. An gane ko? Duk wannan na nuna mahimmancin da ya sa ƴan uwa na jini a gaba a harkoki, yana sa albarkar rayuwa. To annabtaka ma yana sa albarka, yana ƙara albarkan annabtaka, ina ga al'amuran da ya shafi na duniya kai wanda zai tafi ya ƙare gaba ɗaya. To wannan ya shafi wancan kuma ya shafi wannan. Wannan kuma na nuna cewa ba a iya ganin Allah subhanahu wataala a duniya. Ya ce lan tarani. Ɗan hakika da suke cewa suna ganin Allah yana ba su abu kai tsaye, ya nuna ƙaryansu kenan. An gane ko? Baɗininsu da ya gaya musu. Alaikum salamtullah. Na'am.
Kuma ka an janye ka kawo a labarai masu sai ga abin da to shi ya sa mafi akasarin al'umma sai ka ga wani ne ya zama ya kawo wani ɗan uwa nashi ya ce shi ba a zo a yi kasuwanci ko wani harka dai na ƙaruwar yau da kullum.
Na'am.
Ya fi zamantuwar cewa ɗan kuɗin da yake da shi ya ɗauka ya ce zai sa shi.
Ba daɗe ba shi ma wani da ya zo ya same ni ya bani matsalan ƙanin shi, shi ma Ƙanin shi ne, babansu ɗaya babansu da ya janyo shi a cikin harka na kasuwanci, sai ya zama ɗan adawan shi, kuma ya je wurin mahaifinsa ta goyi bayan shi, kun san wani lokaci. To da haka abin ya isa ta sai ga yaron ya je yana bi a hankali, shi ma yana neman shago kusa da inda wani yake, kuma duk kwastomomin sai ya ringa kiransu. Ya mai gada ya ce to shi ya zai gashi, kuma mahaifiyansa ta riga ta duk abin da yaron ya yi shi ne kai wani lokaci ma ta mai baki in ya ma yi wani faɗa game da yaron da sauransu, ya zai. To akwai irin wannan jarabawan, an gane ko? Kai irin naka jarabawan kenan, inda Allah ya ga dama sai ya jarabce ka da wa a wurin aiki ko aboki ko mata ko wani ya dinga saka a gaba, sai zama dan uwanka ne jini ke sa a gaba. Sai ka dama Allah ya ta'ala ya ce dama wa kazalika ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Haka muka tsara rayuwa, mu sanya wani abu ya zama fitina a gare ku, muga za ku yi haƙuri. To kai dan uwanka fitinan ka ne, inda bai ga ba dan uwanka zai sa ba. To abin da zaka yi kawai sai ka, ai an ce ka taimake shi ne, ka mu taimake shi, ka sauke naka, shi bai sauke nashi ba, to kana ba shi tokan wutan jahannama kenan. An gane ko? Amma kakka daina, denawan shine halakan gobe, kai ka sauke naka din, shi ake magana a ciki. Kuma kakka gajiya har rayu tsawon rayuwanka ne, ba wai na gaji ba ne, ba gajiya a ciki.
Wannan shi ke nuna kenan ba a ramin mummuna da mummuna.
Yawa, kuma ba a ranar mara mummuna da mummuna, wajibi ne. An gane ko? To mutum zai ci gaba har ya tsawon rayuwar shi. Duk lokacin dan wanka ya ji ne ka bincika masu neman taimako, ka taimake su, kai tai kai tai. Haka annabi ya ce ma wannan mutum, ya ce ka ci gaba. An gane ko? Akwai irin matsalolin nan sosai, ka jawo ƴan uwanka su ɓata ma abu. To adam ba a ce ka janyo su dole su shiga harkan gaba, an ce ka taimake su ma su zama mutane, shikenan. An gane ko? To haka na faruwa din. To wannan na nuna ganin Allah subhanahu wataala mustahil a duniya. Idan Annabi Musa Allah ya ce ba zai ga Allah ba, to babu kuma wanda zai iya ganin Allah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, amma yayi magana Allah gab da gab fiye da inda Annabi Musa. Annabi Musa akwai tazara tsakanin su, amma Allah ta'ala ce fa kana qaba qausaini aw adna, tsakanin baka da tsargiyarta. An san baka ko? To tazaran tsakanin Allah da manzansa kawai shine tazaran da ke tsakanin baka da tsargiyanta. Haka suka yi magana da Allah subhanahu wataala. Amma na Aisha ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, don da ya ga Allah ya kirkire ƙarya ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganan gani da aka yi cewa ma zagal basar wa ma taga ko laqad rami azbal kubra da suke cewa suratul Najm da ke ba labari, yana magana akan ganin mala'ika Jibril ne. Annabi sallallahu ya ga mala'ika Jibril a halittansa da fuka-fukansa 70,000, halittansa yanda Allah ya yi mala'ika haka annabi ya gan shi, amma bai ga Allah ba. An gane ko? Amma za mu ga Allah insha Allah. Allah ya azurta mu da ganin shi in mun shiga aljanna. Ƴan aljanna za su ga Allah subhanahu wataala. Wannan nasoshi ya nuna ko? Idan ɗan aljanna sun shiga aljanna, sai Allah ya ce a tambaye su me suke so, kuma suka ce me za mu buƙata ya Allah, aljanna ne gashi dan mun shiga muna jin daɗin. Ya ce akwai wani abin da kuke buƙata. An gane ko? Sai a ce, sai su ce to ya Ubangiji, kai kafi mu sani abin da muke buƙata, me muke buƙata ka ba mu? Sai me? Sai Allah ta'ala ya ce da su me? Wannan gida da kuka shiga, to kun shiga har abada ba za ku fita ba. Shi kuma ya fi shiga aljannan daɗi, domin duk wata ni'ima aka ce tana da ƙarshe sai ka ji to me amfaninta. An gane ko? Inda ni'iman duniya Allah ya ce kalil kenan, duk yanda ka gama zaka zama tarihi. Yanzu nan da shekara 100 duk mun zama me tarihi, sai ƴan kaɗan sai a ce an taɓa yin wasu al'umma, to daɗin ta wuce, ina take? To cewa za a shiga aljanna a dawwama ba za a fita ba, ta fi shiga aljannan daɗi. Duk da haka yan aljanna za su ce, Allah ta'ala zai ce kuna da buƙatan wani abu a baku? Sai ce ya Ubangiji, me za mu buƙata? Mun shiga aljanna kuma ka ce ba za mu fita ba, ba lokacin fita. Sai ce har yanzu akwai abin da kuke buƙata, to na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba. Shi kuma ya fi shiga aljannan, ya fi kuma dawwama a cikin aljannan. Domin idan aka ce ka shiga abu ka dawwama, amma wataran za ka canza a canza maka, dawwama ta yi amfani wata amfani ba. Da za ka dawwama cikin jin daɗi, yanzu kuma za ka dawwama cikin wahala. To yanzu an ce kuma ka dawwama kuma babu ran da Allah zai yi fushi da kai, ya fi kuma dawwama daɗi. Har yanzu kuma Allah subhanahu wataala zai ce da yan aljanna akwai abin da kuke buƙata? Zai ce ya Ubangiji, ka shigar da mu aljanna, ka ce kuma ba za mu fita ba, ka ce kuma ba za ka ƙara fushi da mu ba har abadan abada, me za mu buƙata? Sai Allah ta'ala ya bayyana su gan shi, suna ganin shi kuma ya fi komai daɗi gaba ɗaya. Allah ya azurta mu daga nan Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim sun rawaito shi game da abin da ya shafi wato ganin Allah kenan. Na'am. Wa alaikum salam.
Kuma kamar ganin annabi, domin akwai masu da'awa a cikin musulmi suna da'awa suna ganin annabi suna girma. Shin wannan abun akwai ta a musulunci tun asali ko kuma dai kamar dai da'awa ce kawai?
Wa masu da'awan ganin annabi, ganin annabi ana ganin shi ne kawai a mafarki, amma ba a ganin shi iyanan, ba a ganin shi a zahiri. An gane ko? Domin annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abin da ya bari a zahiri, domin su 'yan baɗi ne, su 'yan baɗi ne musamman wa yake masu wasu mala'ikun baɗi ne suke masu wahayi ba, 'yan haƙiƙa su duk a baɗi ne ake ba su wahayi. To da haka shi annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abu a zahiri ba kafin ya yi wafati, tunda sun ce ya yi wafati, wai ka a ce ya rasu a ce ya yi wafati. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya yi wafati din, kafin ya yi ƙaura, to bai bar wani abu a zahiri cewa zan ɗau mun ka ba ku wani abu kai tsaye ba. Idan da ko wannan zai amfani da tun lokacin da yake da bai kwana uku ba a birne shi ba, sai da lokacin da ya yi wafati din kwana uku ba a birne shi ba, ana ta tunani wai Ali bin Abi Talib ko Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma, sai ce da su kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, har aka yi kwana uku ne yana kwance ba a yi haka ba. Yaushe ya kamata ya dawo? Saban da aka samu tsakanin na Aisha da sahabbai, wasu daga cikin sahabbai, tsakanin ya kaya da aka samu tsakanin Bani Umayya da waye, duk wannan yayin annabi bai taba dawowa ya ce ku yi sulhu ku ya za ko ya kira su a sulhu a yi magana, bai taba dawowa ba. Sai kai yau da alkyabbanka da warwarinka da gashin kawai da turbinka shi ka ce annabi ya zo maka jiya ya ba kaza. Wata ma ba ta da fatiha mai kyau, wani ganta wai fatiha mai kyau bata iya ba, wai jiya annabi ne ya kawo mata, ita ma annabi ya ce wa annabi ne kuma ya ba ta annabtaka. Kuma wannan duk tatsuniyar sai ga mutane Allahu akbar, Allahu akbar. To ya za a yi ka yarda da wannan tatsuniyan bayan kuma duk zahiri na ayoyi na nassi duk baka yarda da shi ba? Ba a ganin annabi sallallahu bai zuwa ya maka wani abu sai dai ta hanyar mafarki ka gan shi. Shi ma annabi sallallahu ya ba faɗa mana za a gan shi, za a iya ganin shi ta mafarki, yace duk wanda ya ganni a cikin mafarki to ya ganni ya qaza. To wannan ma shi ma wannan faɗin manzon sallallahu shi na ta mai tawili. Suka ce ai annabin ya ce wanda ya ganni a cikin mafarki a kaman ya ganni a zahiri ne, ana nufin darajar ganin. Sai suka ce ai da ya ce kamar ya gani, ashe ana iya ganin annabi a ya ƙasatan ya zo ya gane kai. Akwai wani wanda ya ce bai taɓa yin saƙon ba tare da annabi ba, har a aikin annabi yake yi. An gane ko? Kuma duk wani sai annabi kawai annabi na da daraja, annabi na da daraja, an ce kuma annabi ake so, kuma ana nuna wasu sun fi annabin daraja. An gane ko? Ana ce bikin ranar haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ana biki, amma kuma duka wanda aka fi bayyana a cikin majalisin waye? Annabin ake faɗi? Suka ce ko da an faɗi annabi zaka ba kowa bai damu, amma da an faɗi wani shehun zaka an farar lawan. Amma me yasa annabin an faɗa ba a zabura? Me yasa ba a karanta hadisan annabi? Me yasa ba a kawo kissoshin shi na yanda suka sai aka kawo darajojin wani wanda ba shi ba? Kaga shedana ne a ciki, manufa ne a ciki. To Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya. Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Su ma Allah ya ƙara ganar da su, kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan shirya. To yanda ba a ganin Allah, ba a ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zahiri, amma ana iya ganin shi a mafarki. In ka ga Annabi a zahiri a mafarki to shi ka gani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan bai misaltuwa, kowa shedan na iya misaltuwa da shi. Ka yi mafarkin wane, ka yi mafarkin wane, an jima ka yi mafarkin wane, kun hada a bacci, duk zai yi shedan ne ya siffantu da shi. Amma Annabi shedan baya siffantuwa da shi. Amma ya zama cewa dai annabin ka ga mutum a baki wuli gajere gaza da kaza, ba annabi shi fari ne kyakkyawa, halittan shi ba irin shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. A ci gaba. Na'am.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Na'am, wannan ayoyi masu albarka suna ɗauke ne da dalili mai girma da yake sababta canzawan duniya gaba ɗaya. Abin da ke gurɓata duniya ɓarna, Zalunci, sharruka. To wannan ayan tana me yasa duniya take zama take karkata zuwa ga zalunci, take karkata zuwa ga barna, take karkata zuwa ga sharri. An ce duniya ma 'yan ahalin duniya kenan, 'yan duniya. To wannan ayan tana man dalilin da yasa duk mutane suke canzuwa daga hali mai kyau zuwa hali mara kyau, daga hali na nagarta ko na kyautatawa zuwa ga hali mai na zalunci, daga hali na nagarta zuwa ga barna, daga hali na nagarta zuwa ga sharri. Me yake faruwa? Wannan ayan ta mana bayani ƙararo a cikin game da abin da yake faruwa. Wani lokaci zalunci, Allah ya tsare mu da shi, sharri da fasadi suna da wani abubuwa wanda suke sababta su su a karan kansu. An gane ko? Abinda kuma ke kaiwa a aikata su daga ciki shine mai girman kai. Domin girman kai shine abu na farko. Idan mutum yana da ƙarancin girman kai, ana sa rai komai nashi zai iya gyaruwa. Idan mutum Allah ta'ala ya azza shi da tawadu, ba shi da girman kai, duk yanda ya lalace wataran sai ya gyaru. Amma idan ya jarsu da ciwon girman kai, to babu ko shakka ba lalle ba ne a iya samun sauƙi wurin canzuwan shi da gyaruwan shi misali. An gane ko? To wani lokacin girman kai, ko dan adam wani lokaci yakan so ya zalunci a karan kanshi, ko ya zalunci kanshi, ko ya zalunci waninsa. Wannan shi ma sababi ne na biyu da ke sa mutum ya zama mai ya lalace. Na uku fa, ta kalidanci, koyi da wani ko kuma bibiyan wasu waɗanda suka yi wani abu, ni ma bari ne irin shi, kamar inna wajanna aba'ana. Mafi yawancin wanda suka ɓace sai mu ma iya ma ga mutane suna yi, dan haka ba za mu saba musu ba. Haka ma ga ana yi, tsarin da ake tafiya, system ɗin da muka tarar kenan, mu ma ba za mu canza ba. Za ka iya canza system ba. Mutum ya samu matsayi sai ce haka ya ga ana yi, shi ma dai ba zai iya canza ba, sai dai Allah ya gafarta mana. Kaga kenan wani lokaci ta kalidanci da koyin wanda suka wuce shine sababin da ke cikin ke sa mutane su me su canzu. Wani lokaci kuma tsaurin kai irin na dan adam. Shine Allah ta'ala yake cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard. Lalle zan nisantar da ayoyina ga waɗanda suke girman kai a ban ƙasa. An gane ko? Wasu ma suka ce nisantarwa a nan shine za a nisantar da su daga amsan abin da ya shafi abin da wahayi ke kunshe da shi. An gane ko? Shine sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard. Wasu malaman suka kamar Sufyan al-Thawri yake cewa abin da ake nufi da sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard, dan nisantar, wato zan nisantar da su ga barin imani bayan sun samu daman da za su yi imani a karan farko. To tun da ba su yi ba, to ba za kuma su taɓa yin imanin ba. An gane ko? Kata da kuma yake cewa shine sa'amna'uhum fahama kitabi. Abinda ake sa asrifu, wato zan hana su fahimtar littafi bayan sun ji kunnen su ya ji, zuciyarsu ta kiyaye, amma ba za su fahimci abin da littafin ke ci. Me yasa? Saboda girman kai. Ashe masu girman kai Allah ya haramta musu abubuwa guda nawa? Guda uku game da littafinsa ko wahayin da yake saukarwa na Alkur'ani ko sunnan da yake aikawa wanda manzansa ke bayani game da shi. Duk sakamakon girman kai, fassara na farko za a nisantar da su gabar aiki da ayoyin Allah subhanahu wataala. Idan mu ɗauki fassara na farko. Fassara na biyu kamar yadda Sufyan yake fassara shi shine za a sun yi imani bayan sun samu daman yin imani. Fassara na uku na Qatada shine me za a hana su fahimta, duka daga me? Daga girman kai. An gane ko? Wani zaka samu fa yana so ya ji gaskiya, amma shi yana duba waye suke jin gaskiyan, sun yi daidai da ra'ayin shi da level ɗin shi. Dan me zai saurara Alkur'ani? Kowa ya rera level ɗin wanda ke faɗa ko inda za su zauna su saurara. Idan ya ga masu level irin shi ne sai ya zauna, amma ba ilimin shi a shi ba da saurara ba. Washi zai iya mun tawadu a banki. Yassa manaja to ai haƙuri ya ce maka. Zai tawadu ga likita, a duba dai, a duba, a duba. Amma shi Qur'ani da za a yi wahayi ba kowa zai iya saurara gare shi ba. Ai abu biyu ne game da wahayin da Allah ya ta'ala ya saurara. Ko dai ka ji abin da baka sani ba, ka san shi yanzu, ko kuma ka ƙara ji sai ka samu lada kuma ƙara albarkar rayuwa. To akwai asara a ciki. Amma sauran abubuwa na duniya, hatta shawarar da bai kai ya kowo ma na abin da ya shafi likita da ya ce likita kana buƙatar tabbanin na ka rage, zai ta gudu a square ko da sassafe zai zabura ya ta gudu ya ta hawa sai ya sauka, an ce kiran shi yawo. Shawara ne ta kawai gyaran jiki ne fa. To ina ga gyaran zuciyanka wanda zai connect ɗinka da Allah subhanahu wataala, ka samu kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Kaga na kai na girman kai. Kuma na sha ba da misali a cikin musulmai ba ake samun irin wannan nau'in girman kai game da addini ba.
Sai wanda Allah ya sa albarka ya taimake shi kawai. Za ka samu waɗanda ke ba musulmai ba, yaro ɗan shekara 30 20 zai sa tsofi profesoci a gaban shi masu farin kayi gashi ya ta tsalle-tsalle a gaban su, ya ta ihu, amma ba mai ce tanka masa. Haka za zai zauna awa 2, awa 3 ko 4 har sai an tashi. Ko ba haka ke faruwa ba? Ko ba ma gani idan aka ce jibi wani ma ga ya afuro a kan shi, wani ma ya bar gashi, wani ya yi kaza, amma zai ya tunda ya ɗauki matsayin fastan nan kuma abin da yake faɗa da aka za a balle kuma wanda zai faɗa masa gaskiya, wanda ma yake faɗan ƙarya ga irin girma da ake masa da kula da sauraro, ba dan shi zaka yi ba, dan abin da yake faɗi. Kura littafin Allah kawai zaka duba. Littafin Allah yau ka tankwase mu kafa, littafin Allah kake ba miji 30 mai tsada lokacin da kake jin bacci ka zauna ka ji littafin Allah, kai ka san ba zai tafi abin za ba a rayuwanka. Wallahi kama kanka wani gata na shekaru aru aru kenan. Da haka ake samun albarkar rayuwa. Yasa Allah ta ce sa'asifu an ayatul ladzina takabbaruna fil ard bi ghayri al haqq, ba tare da wani gaskiya ba kuma suke girman kan. Wa in yaraw kullu ayatin, da su kowace aya, wasu ce ana magana akan mu'jiza na annabawa ko aya da ake karanta musu ga sun ganta, la yu'minu biha, ba su imani ita ba. To ba kuma sauraron ba, kuma ai ƙoƙari a dabbaka. Yasa kullun in za a fara kawo sai ce Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon aiki da shi. In an gama ma a rufe da ita. In Allah ya nuna ma gaskiya ka ji kuma kirjinka a buɗe yake ka amsa gaskiyan. Wannan shine rabota. Allah ya dace da mu. Wa in yaro sabilar rushd, in sun ga hanyar shari'a, la yattakhidhu sabila, ba sa rikan shi a matsayin hanyar da za su bi su tsira. Wa in yaro sabilar gayyi, in kuma suka ga hanya ta bata, yattakhidhu sabila, sai su kai shi a matsayin mai hanya mai kyau. Akwai wanda ke ba labari, akwai limamin da ke haɗa sallah domin in akwai match na club. An gane ko ya ce a to shi bai ga alama hadari ba, amma ya ce ya haɗa, an ce ai yau akwai match, liman ne a gaba. Kaga an samu matsala kenan. To ka sabilar rushdi, minti 30 a jira ai sallah, in ma ruwan ne ya zo a daga rahama Allah ya tabge mu sakamakon me ba mu karanta ba mintocin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da sahabbai a cikin rufin, ba ma rufin, amma a cikin tabo haka suke sallah, ban karanta. Amma kai minti 5 20 da ka jira ai sallah tare ka samu albarka, a amma da kuma wani abin ne. An gane ko? To idan ya kasance sabilal gayyi ne, hanyar bata ne, sai su riƙe shi da kyau. Ya wasan mu ne yau, ko wasan ku na je ai kaza da kaza ai ta yi, ko ba sabilal gayyi ba ne? Sabilal gayyi ne, hanya ce ta bata, amma kuma a riƙe shi da kyau. Idan karɓi mata kuma masu kallon series a gida na fina-finai, shi ma an gane ko, shi ma ba a magana malam. An gane ko? Sabilal gayyi yattakhidhu sabila, sabilal rashidi la yattakhidhu sabila. Minti 20 30 ba za ka yi a gaban Qur'ani ba, hadisin Annabi sallam, tarihin magabata ka bashi, amma fina-finai a bashi awa 2 awa 3, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kai baka tunanin shin zaka so Allah ya ɗauki rayuwanka a wannan halin? Kai da kake zuwa club din da wurin ƙwallon ne, kai zaka so a ce yau an zo an fitar da gawanka aka koma zuwa ga Allah? Amma akwai wannan mu bare so ya mutu a wannan halin da yake ciki ba a yanzu? Akwai wanda bare so Allah ya ɗauki ranshi a yanzu ba? Babu daga cikin mu. Amma wancan sabilar gayyi din fa zaka so Allah ya ɗauki ranka a wannan halin? Ba za fa ka so ba. To dan me zaka ɗauke shi a matsayin hanyar kullun da kullun? Na ma dan wani lokaci ka so nishaɗi ka dan je dai Allah ya gafarta mana, amma kullum in akwai wasan da kai ake yi, wallahi ka tambayi rayuwanka. Duran da ake da wasa da kai ake yi, wallahi ka bincika. Duk wani series baya wuce ka, wallahi ka bincika. Allah shirar da mu. Shine Allah ya ce wa in yaraw sabilal ghayyi la takhudhu sabila dhalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Wannan ko ya faru sun sai da sun karyata ayoyinmu. Ayoyinmu shine akwai fa kiyama, akwai kirdigin ayyuka, minti da saƙon ɗaya wallahi sai kai bayanan shi a gaban Allah. Duk wani saƙon da kai a rayuwanka wallahi sai Allah ta'ala ya tambaye ka game da shi. Shine kazzabu bi ayatina, ba san cewa akwai ranar kididdiga ba ne. Wa kanu anha ghafil, amma sun gafala, sun manta. Allah ya ganar da mu. Na'am. Wa alaikum salam.
Kama kan wannan gaba zan so malam dan yi ƙara jawo hankalin iyaye mata a gida. Saboda hakan ya faru nan da kai. Akwai wani malamin mana a cikin unguwarmu. Irin wanda akwai yaro, yaron nan mai hazaka ne akan makalla. Amma sai kasance daga baya idan an zo yaron nan bacci yake, ana karatu bacci yake. Malamin nan ya ja shi zuwa ofis ya bayan an tashi karatu yake lallashi yaron nan. Ce me ke faruwa ne? Ya ce magana ta gaskiya idan ya koma gida kallo yake yi, ana kunna musu arewa 24 suna kallo. Kuma haka za a tashi wannan tasu baban ba mazauni ba ne.
Amma haka za ta bar shi nan kan kujera.
Ya ta kallo.
Ya ta kallo, a nan bacci zai kwashe shi a kan
To shine illan kuma ta lalace, ta lalace. An ce ku an fusukum wa alikum, ma za ka kalla ka bar yaron ka je bacci. Mu muna ganin su a makaranta ai su ta bacci. Kai ka san baccin nan na dadewa ba ai bacci ba ne ko? Baccin dadewa ba ai bacci ba ne. Duk iyaye ya kamata su gane. Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. Wallazina kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah, wanda kuma suka karyata ayoyin ji Allah suka kuma karyata haduwan mu da su ranar alkiyama, habitat a'maluhum, ayyukan sun lalace. Hal yujzuna illa ma kanu ya'malun, shin abin da za a sakan ya musu ya wuce abin da suke aikatawa ne? Wannan gaba na ayan nan yana buƙatan ƙarin bayani kuma lokaci ya insha Allah, amma Allah kai sati mai zuwa za mu ƙara. An ce wanda suka ƙaryata ayoyin mu da haɗuwa da mu kuma an ce aikin sa ya lalace. An gane, ashe sun yi wani aiki a baya. To me yasa aikin sa ya lalace? Akwai wani aiki da suka yi a baya ya lalace kenan da wannan aikin su na ƙarshe din. To za mu ji insha Allah. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ya fahimtar da mu Alƙur'ani, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya bara mu ikon sauya wato rayuwar mu daga munana su kawo su dawo kyawawa. Allah ya shirar da mu da zuri'an mu. Abin da mu faɗi ne da Allah muke roƙo ba mu ladan shi. Wannan muka yi kuskure ya tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda suke cikin damuwa Allah ya yaye masa, Allah ya yaye musu. Wanda suke cikin rashin lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya mai amfani. Allah ta'ala ya jikan wanda suka gace mu gidan gaskiya. Idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya shirar shugabannin mu tafarki madaidaici. Wanda suke nufin adalci a cikin shugabannin mu Allah ya taimake su. Wanda ba sa nufin adalci sai zalunci sai karkata, Allah ta'ala ya dawo da su kan turba. In ba masu dawo ba ne Allah ka kauda su ka kawo mana masu adalci. Wanda suke ta garkuwa da mutane Allah ka shirye su in masu shirwa ne, in ba shirwa ne Allah ta'ala ka mai da makamansu a kawunansu. Allah ka fitar da mu daga sharrinsu. Duk wanda Allah ta'ala ya kaddara aka jarabce shi da wannan riko, Allah ta'ala ya kawo mashi mafita na alkhairi. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala haija min hawaij ad-dunya wal akhirati illa qadayta ya arhamar rahimin. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.